4 shekara ta 2026 a yayin watan Bature. Allah ba mu ikon sake haɗuwa da 'yan uwa musulmi a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidil Umma, da ke wannan cibiya ta musulunci mai alheri, wato Modibbo Muqaddam Umar, a wannan gari namu kuma mai albarka, a wannan jihar tamu ta Gombe, Najeriya. Kamar yadda muka saba, a dukkan ranar Talata muna karatu daga littafin da ke magana akan al-akhlaqul fadila, ma'ana manyan ɗabi'u, halayya na ƙwarai manya wanda ya kamata a ce dukkan musulmi ya za a kansu, na malamin tarbiyya. Mawallafinsa shine Abdullahi Daifullahi Ruhaili. Satin da ya gabata mun karanta abu na ƙarshe daga cikin alƙawa'id, ƙa'idoji na al'akhlaq min as-sunnah nabawiyya, ma'ana ƙa'idoji da suke magana akan kyawawan ɗabi'u daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A satin da ya gabata su ne abin da muka gabatar. A yau kuma za mu shiga sabon fasali ne a littafin, wanda yake shine fasali na uku, wanda shi kuma yana magana akan alqawaid al-asasiyya liktisab al-akhlaq, alqawaid al-asasiyya liktisabi al-akhlaq, wato ka'idodi na asali wanda da su ake iya koya ko a samu ɗabi'u manya kyawawa. Shi wannan mawallafin yayi wannan fasalin ya ware shi domin ya nuna mana cewa waɗannan ƙa'idoji ne dunkulallu wanda in aka riƙe su za su koyar da mutum ɗabi'u kyawawa manya. A mukaddimarsa na gani da wannan fasalin ya fara da hadihi shadaratun aktubuha, waɗannan wasu dunkulallun bayanai ne, in ji mawallafin ya ce, wanda ni na rubuta, litakuna bi musabati qawaida fi babil akhlaq, domin wannan abin da na rubuta ya zama a madadin wasu ka'idoji a babi da ke magana akan kyawawan ɗabi'u. Saboda haka wannan wasu ka'idoji ne wanda ya rubuta, ya ce laysat murattaba tartiban mawdu'iyya, amma ba wai suna jere ne ya jera su a jere da suka ƙunshi maudu'i daga kaza sai kaza a tsari a tsare ba, ma'ana ya kawo su ne ba a tsare ba, amma dai dukan su kowanne ne ɗaya daga cikin su ka'ida ce daga cikin ka'idojin da za a iya koyon wato al-akhlaq, ɗabi'u kyawawa, da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. Yace wa inna ma sajjaltuha bi hasabi ma amlahu alayya al-mawqif, kawai na rubuta su ne gwargwadon abin da yanayi ko matsaya ya bani damar rubutawa, awil hala, ko yanayin ko hali, allati ashhaduha wa yashhaduha ghairi, wato abin da ni na gani ko abin da wani ya gani. Abinda na gani a rayuwa na yau da gobe ina rubutawa, sannan da abin da wani ya gani na samu labari ta hanyarsa, ya ga wani abu ya faru dangane da halaye ko ɗabi'u, ya ce sai na dinga rubuta su har na tara wannan ya zama na musu fasali da sunan cewa wannan za su iya zama ka'idoji da za su koya wa mutum ɗabi'a kyakkyawa. Yace min ta'amuli ma'an nas, wannan duka na ɗauke shi ne a lokacin da nake mu'amala da mutane, da yadda nake gani yadda suke yi, wa min ta'amulin nasi ba'dihim ma'a ba'd, da kuma su kansu mutane tsakanin junansu idan suna mu'amala da juna a tsakaninsu, ta nan ma mun zaƙulo waɗannan wato ƙa'idoji domin su zama hanya ta koyon waɗannan ɗabi'u da ake so duka musulmi ya iya. Wa katabtu ma amalatu alayya tilka al-ahwal Sai na rubuta abinda wato na gani daga cikin waɗancan halayya, dunan nazari ila muwafaqati kalami li kalami sabiqin li ghairi aw adamihi. Nayi wannan ne ba tare da na tsaya na lura da wannan abun da na rubuta ya dace da maganan wani daga cikin magabata wanda suka gabace ni a rubutu a wannan babi, ko kuma kila ma babu wanda ya rubutu irin wannan da na rubuta ba, ban tsaya na yi bincike akan wannan ba. Aw nazar ila anna siwaya qad qala misla zalika al-qawl. Sannan ba tare da na tsaya na kalla cewa shin wani na an samu wanda ya faɗi irin wannan magana da na faɗa suka dace, ban yi wannan binciken ba. Don haka abin da yake ƙoƙari ya nuna mana shine a wannan fasalin ya tsamo wasu ka'idoji wanda duk wanda ya bi su za su zama dalilin koyon ɗabi'u kyawawa na musulunci da ake buƙatar dukkan musulmi ya yi, ba tare da cewa abin nan da ya rubuta ya dace da wani marubuci ya rubuta irinsa a baya, ko ya ci karo da rubutun wani wanda ya dace da irin abin da shi yake magana a kai a yanzu ba. Yace wa inna ma aradtu min hadha istismari zurufil haya. Abinda kawai nake buƙata da wannan, samar da wata fa'ida a cikin matsaloli na rayuwa. Dalilin yin wannan rubutu shi a samar da wasu abubuwa da za su zama fa'idar da za su koyar da mutum ɗabi'u kyawawa a lokacin da ya faɗa cikin wasu matsaloli na rayuwa. Domin shi kyakkyawan ɗabi'a ya kamata yana tare da ɗan adam ne a koyaushe. Yana cikin bashi da matsala, ɗabi'unsa kyawawa ne. Haka idan ya faɗa cikin matsalolin rayuwa, ɗabi'unsa suna nan, ba za su sauya don ya faɗa cikin wata damuwa ba. Yace to dalili kenan da yasa ya samu waɗannan ƙa'idoji don su yi amfani, su zama fa'ida ko da an faɗa cikin wasu matsaloli na rayuwa, li tatbiqi qawaida husnul khuluq, domin a aiwatar da ƙa'idoji na kyawawan ɗabi'u a aikace, khurujan min an-nazariyya ila tatbiq. Dan haka na yi su ne yanzu ya zama kawai ba magana ake akan a theory kawai ba. Ina so ne bayan an san abun a nazarce, to sannan ya zama za a sa shi a fagen aiki ta yadda za a yi shi a aikace, shine za a yi tatbiq. A san shi theory, sannan kuma a aikata shi practically. An san shi nazari ta hanyar ilimi kawai da bayani, to sannan ya zama kuma a fagen rayuwa ana ganin aikin a haƙiƙanin al'amuran mutane da rayuwarsu gaba ɗaya. Yace wala yakhfa 'ala al-muslimi al-aqil, ba zai taɓa buya wa musulmi mai hankali ba, anna hadhihi al-qawa'ida, cewa lalle waɗannan ƙa'idodi, wal muntalaqat, da abubuwan da za a iya dogaro da su, alwajib, abin da ke wajibi akan kowane musulmi, an tu'khadha fi daw'i hadha hidayati alkitabi was sunnah. Alwajib, abin da ke wajibi ga kowane musulmi dangane da irin waɗannan ƙa'idoji da abubuwan da ake so a ɗoru a kansu don su koyar da mutane tarbiyya da kuma ɗabi'u kyawawa, to abin da ke wajibi ga kowane musulmi an tu'khadha, a ɗauki irin waɗannan ƙa'idojin, fi daw'i hidayati kitabillahi ta'ala wa sunnati rasulihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ya zama irin waɗannan ƙa'idojin za a samo su, asalin su, tushen su daga littafin Allah, a ƙarƙashin shiryarwar littafin Allah mai girma da ɗaukaka da kuma wato sunna ta ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kina abin da yake ƙoƙarin gaya mana shine kusan kowace al'umma a duniya idan ka dube su zaka samu da abin da suka riƙe wanda shi suke gani shine tarbiyya, da abin da suka riƙe wanda suke gani shine ɗabi'a mai kyau. Ta iya yiwa a wani al'ummar ɗabi'ar kyakkyawa, a wata al'umma wannan ɗabi'ar mummuna ce. Ta iya yiwa hanyar da ake bi wajen yin tarbiyyan a wata al'umma, idan aka ɗauki wannan hanyar aka ce za a yi amfani da ita a cikin wata al'umma, to an ɗauki hanyar da ba ita ce mai kyau ba. Don haka a matsayinsa na musulmi, marubuci musulmi, sannan yana magana da musulmi, to yana cewa ne ƙa'idoji da dukkan abubuwan da za a ɗorar wanda za su yi magana akan waɗannan ɗabi'u, to abin da ke wajibi ya zama an zaƙuro su ne daga ƙarƙashin shiryarwar Alƙur'ani mai girma ko hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama su ne maɓuɓɓuga.
Tunda da waɗannan abubuwan guda biyu aka gina wato shari'a, su ne tubalin tushen abin da ake dogaro a kansu wajen tabbatar da shari'a. To haka kenan duk wani abin da musulmi zai yi, ya kamata a ce gininsa daga ƙarƙashin Alƙur'ani mai girma ko hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu asali. Innahu la yadillu man istamsaka bihima, domin ba zai taɓa bacewa ba duk mutumin da ya riko da su biyun nan, Alƙur'ani da hadisi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Taraktu fikum amrayn", na bar muku wasu al'amura guda biyu a cikin ku, matuƙar kun yi riko da su to ba za ku taɓa bata ba a bayana har abada, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma da zalika, duk abin da ke koma bayan waɗannan abu guda biyu, wala ismata lahu min al-khata, ba zai taɓa kuɓuta daga fadawa cikin kuskure da kuma laifuka ba. Duk abin da aka ce za a yi riko da shi koma bayan Alƙur'ani mai girma, to a samu kusakurai a cikin wannan abin da aka riƙe da yawa ba a magana. Haka shi yasa a ta hukunce hukunce da ake yi a yanzu, abubuwan da suka shafi ɓangarori na dokoki, idan aka ce dokar za a yi amfani da ita amma saɓanin dokan Allah, dokan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, za a yi riko ne da abin da aka yi na tsarin kundi na mulki, ko na tsarin abin da wasu al'umma suka tsara, ko na tsarin abin da wani gargajiyanci ya tsara. To dole idan ake tafiya a cikin sa yau da gobe, an dinga kawo shawari, an dinga samo gyara, an dinga sake wasu layuka, ana kulla wasu sabbi, an dinga yin kuskurima wasu dokokin, ana sake gogewa, ana sake halatawa, ana sake wasu abubuwa. Amma babu inda zaka samu cin karo ko samun gyaran wannan hali ko hukunci inda daga littafin Allah ne ko daga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su an riga an yi su kuma sun kare, sannan kuma su salihu ne li kulli zamanin wa makani. Zaka ga cewa dokokin da ka'idojin musulunci sun dace da kowane al'umma, sun dace da kowane yanayi, kuma sun dace da kowane zamani. Idan ka ɗauki dokokin Alƙur'ani da tsare-tsaren hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ɗauka ka je ka ɗora su, ka zo ka ɗora su a ƙasar nan, kai ka rantsa ka ɗauka cewa annabi Bahaushe ne ko Bafulatani ne aka. Yanzu za ga maganganun tsarin shari'ar suna magana akan al'adunmu da ɗabi'unmu da yanayinmu da komanmu, ba bambanci. In ka ɗauka ka kai shi wajen Cenawa, to ba sa jin cewa wannan abun ya saɓa wa dokoki irin na China, ya saɓa wa ɗabi'unsu da al'adunsu irin nasu. Da za su yi amfani da shi, za su ji cewa shine mafi maslaha, shine abin da ya fi dacewa. Wanda kuma yana tabbacin cewa yanzu duniya tana kwaikwayon wasu abubuwan musulunci ko da ba kai tsaye ba, domin ganin cewa babu hanyar da tafi dacewa kamar wannan, musamman a mu'amala na kasuwanci. A yau a duniya ana ɗaukan tsarin kasuwancin musulunci a ɓangarori da yawa, sannan ana ɗaukan wato tsari musamman a hada-hada abubuwan da suka shafi layin bankuna da tsare-tsaren da suke alaƙa da irin waɗannan layukan da yawa. Yanzu hatta Turawa sun koma suna ɗaukan tsare-tsaren da suke gani wanda yana da asali daga ɓangaren musulunci, domin tsari shine wanda ya fi zama lafiya, shine tsarin da baya jefa mutane cikin rikita-rikita, kuma baya jefa mutane cikin asara mummuna, kamar yadda ake gani a cikin tsare-tsare na sauran al'ummu da sauran wato ƙasashe da sauran constitution. Za ka ga cewa tsare-tsare ne wanda galibi ko dai akwai zambata a cikinsa, ko akwai yaudara a cikinsa, ko akwai rashin samun, wato akwai dukan hancin mutane a cikinsa. Sai dai ka samu cewa yana da wata mas'ala, amma ba maslaha da yawa kamar yadda muke gani a dokokin addinin musulunci ba, wanda zuriyansu su duka maslaha ce. Babu wani abin da zai zama mafsada a cikin wani doka ko ƙa'ida na musulunci, matuƙar dai za a yi aiki da shi kamar yadda shari'a ta yi bayani. Allah ya sa mu dace. Don haka ya faɗi waɗannan ƙa'idoji wanda da su ake iya koyon ɗabi'u kyawawa guda 70 a wannan fasali da ya kawo. Ƙa'ida ta farko a cikinsu ya ce: "Amilin nasa bimithli ma tuhibbu an yu'amiluka bihi." Ka yi mu'amala da mutane da irin abin da kake so kai ma su yi maka mu'amala. Kaga wannan ƙa'ida ce. Yanda kake so mutane su maka, to kai ma ka dinga yi mutane irin wannan abu. Ya kawo hadisi, ya ce kama jaa ko kama fi hadisi sahih, kama fi hadisi sahih, kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi mai inganci: "Wal yati ila an-nasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi." Shi ma mutum ya dinga zuwa wa mutane da irin abin da yake so mutane su dinga zuwa masa da shi. To kenan idan kana so mutane su maka, wannan abin da kake so mutane su maka, kai ma ka dinga musu shi.
Wannan ka'ida ce a babin ɗabi'a kyakkyawa. Ɗaya kenan. Ka'ida ta biyu: ahibba lin-nasi ma tuhibbu li nafsik wa akrih lahum ma takrahu laha. Ka so wa mutane abin da kake so ma kanka, ma'ana na alheri kenan, sannan ka ƙi musu abin da kake ƙi ma ranka. Wannan ita ma ka'ida ce. Abin da kake so wa kanka na alheri, to ka so wa mutane wannan abu ya zama kana so musu shi kamar yadda kake so kai ka samu, to kai fatan kowa ma ya samu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku ba zai taɓa zama ya cika cikakke kammalalle 100% ba har sai idan musulmi ya zama ɗabi'arsa shine yana so wa musulmi ɗan uwansa irin abin da yake so wa kansa na alheri. Kana son ci gaba, to dan uwanka musulmi ma ka so masa ci gaba. Ko kana son ka samu arziki, dan uwanka musulmi ma ka so masa ya samu arziki. Kana son lafiya, dan uwanka musulmi ka so masa ya samu lafiya. Kana son nasara a rayuwa, ka so dan uwanka musulmi shi ma ya samu nasara a rayuwa. Abinda duk kake kiwa kanka, to dan uwanka musulmi ma ka ki masa wannan abin da ranka ke ki. Ba ka son asara a rayuwa, to kar kai fatanta wani dan uwanka musulmi wannan ya same shi. Duk wani abin da baka so, to wani dan uwanka musulmi ma shi ma ɗabi'arka ta zama baka so masa wannan abu. Ta yanda idan da abun zai same ka, za ka yi baƙin ciki da takaici. Abin da ake nufi kenan, idan ɗan uwanka musulmi ma ya same shi wannan abu, to zai zama kana jin baƙin ciki, kana jin takaici da wannan abun da ya faru da shi. Za ka yi murna da abin da yake murna da shi, za ka yi baƙin ciki da abin da yake baƙin ciki da shi. Saboda me? Saboda al-muslim lil muslim kal bunyan. Manzo Allah ya ce musulmi da musulmi kamar gini ne guda ɗaya, yashuddu ba'dahu ba'da, sashin sa yana ƙarfafa sashi. Dan haka gini in ka kalle shi zaka a shimne yake, abu ne guda ɗaya dunkule yake. To haka yake so musulmi da musulmi ya zama ɗan uwan musulmi. A wani hadisi ya ce mislul jasadil wahid, musulmi da musulmi misalin gangan jiki ne guda ɗaya. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wani ɓangare na jikin ya samu wani rauni, wani ciwo, wata cuta, to ba iya gefen da ya samu wannan laruran shi kaɗai ne yake jin zafi a gangan jikin ɗan adam. Dukkan jikin zai game da zafi da zogi da zazzaɓi. To haka yake so duk abin da ya samu musulmi daga gabas, to shine abin da ya samu musulmi ma daga yamma. Abun bakin ciki da takeici ya samu ɗan uwanka musulmi na gabas, to ya same ka kai da ke nan yamma. Idan na arewa ya same shi, to ya samu wanda yake kudu ma. A ko ina ciwon musulmi ya zama ɗan uwansa musulmi ne. A ko ina farin cikin musulmi ya zama na ɗan uwansa musulmi ne. A duk inda aka ce wani abu an samu ƙaruwarsa, to ka dinga jin cewa ƙaruwar taka ce, saboda musulunci ne ya samu ƙaruwa a wannan ɓangaren. A kowane lokaci musulmi ya samu wani ƙaruwa, ka dinga jin cewa wannan ƙaruwar taka ce, domin ɗan uwanka musulmi ne ya samu wannan ƙaruwa. Za ka yi farin ciki da abin da yake farin ciki da shi ko baka samu ba, za ka yi baƙin ciki da abin da yake baƙin ciki da shi ko yaya. Amma idan ya zamana kana baƙin ciki da alherin da musulmi ke kai, ko kuma murnarka da farin cikinka akan abin da ya same shi mummuna ne, wannan ɗabi'a ba ɗabi'a bace ta musulunci. Ba ɗabi'a bace ta musulunci. Ƙa'ida ɗabi'a musulunci shine musulmi yana so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa na alheri, kuma yana ƙi wa ɗan uwansa abin da yake ƙi wa kansa mummuna. Dan sai ga ko da 'yan kasuwa ne, wani so yake in aka je a ce shi kaɗai kawai ciniki, shi kaɗai kawai ciniki duk kasuwa. Bai ƙi ba a ce shi kaɗai yayi, kowa yau a ce kasuwar bata ci masa ba. Ina ma laifi ya ce Allah ba kowa sa'a, shi ya samu kowa ma ya samu. To ɗabi'an wasu musulmi a yau shi ne in na rasa to kowa ma ya rasa, sannan idan na samu kuma kowa ya rasa. Ba magana in na samu kowa ya samu ko bayan na samu, a'a, in dai na samu to ni na taka, na tsallaka tudun mun tsira, to kowa ya rasa. Sannan idan wani ya samu shi bai samu ba, to ba wanda ya samu. Wannan ce ɗabi'ar mutane ba. In wani ya samu to shi duk duniyar na ba wanda ya samu. Dan me? Saboda tukuna har yanzu shi bai samu. Amma ɗabi'a kyakkyawa shine wane ya samu, to ka ji cewa kamar kai ne ka samu, kana farin ciki da murna da abin da ya samu, tare da cewa kai baka samu ba, kila ka nema ka rasa. To sai ka masa fata alheri a cikin abin da ya samu, kai kuma sai ka jira a gaba kila naka na zuwa.
Wannan shine abin da ake yi. Da kyakkyawan niyyarka da fata da nufarka ta alheri ga samun da yayi, wannan zai iya zama dalilin da zai sa kai ma sakayyan abin da kai ta dawo gare ka. Domin rayuwar ɗan adam duka yana gudana ne, sakamako na faruwa daga irin nau'in abin da mutum ya aikata a rayuwa. Ƙa'ida ta uku daga cikin waɗannan ƙa'idoji guda 70 wanda za su iya koyar da mutum samun ɗabi'a kyakkyawa ta musulunci, ya ce la yasugu laka an tattakiza zurufuka sababan aw udhran laka fil isa'ati lil akhirin mahama kunta ma'zuran inda nafsik. Abin da yake cewa la yasugu laka an tattakiza zurufaka, kada ka bari ka ɗauki dukkan zarafi da ya same ka a rayuwa ya zama sababan shine sababi, au uzuran, ko in wani uzuri ya same ka a rayuwa, kar ka bar shi ya zama maka shine sababi gare ka fil isa'ati lil akhiri, wajen munanawa wasu mutane. Kada wani abun da ya same ka na matsalolin rayuwa ko wasu uzuruka da suka shafe ka kai su zama dalili da a kansu za ka fake don ka cutar da wasu uwanka musulmi, mahama kunta ma'azuran inda nafsik. Duk yadda ka kasance kana da larura da uzuri a rayuwarka, to kar wannan ya zama dama da dalili da sababi da zai sa ka cutar da uwanka musulmi. Misali, babu, ai kaga matsala ce. To kenan kar babu da bawa yake fama da shi na talauci ya zama dalili ga abin da zai sa ya cutar da ɗan uwansa musulmi, ta yadda zai shiga shagonsa ya yaye shi masa abin da ke cikin shagon. Me dalili? To ai bani da shi ne, shi yasa ya fasa shagon wani, ya yabe hatsinsa, ya yabe tufafin shagon, ya yabe kuɗaɗen da ke shagon. Kada mutum ya wannan, kada ya fake a ƙarƙashin babu ya sa yau saboda yana da wata uzuri, kadara cewa yau suna za a gidansa, ba shi da ragon laiha, kar wannan babun ya ba shi dama da zai shiga cikin dabbobin wani ɗan uwansa musulmi ya ɗauka ba tare da izini ba, mana ya cutar da wani ɗan uwansa musulmi a dalilin wani uzuri da yake da shi. Kada ya haka. Wannan babin misali ne. Da don haka duk wani uzuri da zai samu ɗan adam a rayuwa, kar ya fake da sunan wannan uzurin ya halatta wa kansa dukiyar mutane, ko ya halatta wa kansa zaluntar mutane, ko ya halatta wa kansa wani abun da Allah subhanahu wataala ya haramta wa mutane. Yanzu da zaran jinya ta samu wani, to ya zama dalili da zai zama mabaraci a cikin mutane, wanda kuma mun sani cewa haka kawai barace barace babu gaira babu dalili haramun ne a musulunci, da musulunci bai da shi ba. Tambaya babu gaira babu dalili ba daidai ba ne, amma za ka samu cewa uzurin da ya same shi a yatsa da shi ya je gidan honorable wani ya koka, kuma kila an bashi abin da zai jinya, inda duk hannunsa ne gaba ɗaya ya samu larura, wannan abin da ya samu zai masa wannan magani. Amma ya sake ɗaukan wannan larurar ya sake kai ta gidan alhaji wani, shi ma ya masa, bai haƙura ba ya kai shi wajen wani. To shi yasa sai ga mutum a wannan masallacin yana cewa matsalansa kaza ne, wannan ƙwayar matsalar ita ce zai sake maimaitawa a wani masallaci na daban, ita ce zai sake maimaitawa a wani lungu na daban, ita ce zai sake maimaitawa a wani gari na daban. Kullum kenan matsalar ƙwaya ɗaya ce. Bai kamata mutum saboda wani uzuri na rayuwa, saboda wani zarafi da ya same shi, ya zama dalilin da a sababinsa zai zama yana cutar da uwansa musulmi ba. Wannan ka'ida ce daga cikin ka'idodin da za su koya mutum ɗabi'a mai kyau. Kenan ma'ana ko yaya ka faɗa cikin wasu irin halaye da wasu irin yanayi, to zama mai haƙuri, zama mai juriya, zama mai kawaici, zama mai roƙon Allah subhanahu wataala ya samar maka hanya na mafita, sai ka nemi abubuwa ba ta hanyar sai an cutar da wani ba. Allah ya samu dace. Ka'ida ta gaba daga cikin waɗannan ka'idodi ya ce idza aratta, idan kana son tahzibi nafsika, wato ka tsaftace kanka, ka zama kyakkyawa mai kyawawan halayya da ɗabi'u, fa yumkinuka, to zai iya yiwuwa maka hanyar da zaka bi mukhalatatun nas, sai ka shiga cikin mutane ku yi gwamayya da su. Fa ma karita minhum min akhlaqin, duk abinda kaga bai maka ba a wajen su na wata ɗabi'a, fabta'id anhu, to kai ma ka nisanci wannan ɗabi'a. Inda hum yakrahuna minka ma takrahu minhum, domin su ma suna ƙi daga gare ka irin abin da kake nan daga gare su. Me wannan ƙa'ida take nufi? Idan kana so ka zama gyararre, shiryayye, nagari, to shiga cikin mutane gaba ɗaya ka zauna. Abin da kuke yi da su na mu'amala, idan ka ga abin da bai maka ba, kai ka nisanci irin wannan abu, domin kamar yadda baka son shi a wajen su, su ma ba za su so irin wannan ɗabi'a daga wajen ka. Ma'ana kenan yanzu a mu'amalarka da mutane, duk abin da ka gano ba ka so a wurin su, to yanzu ka samu hanyar ba sa son wannan abin su ma mutane, za ka kada ka musu shi. Da haka kenan da wannan ka nisanci ɗabi'ar da ka ga ba ka son sa a gun mutane, domin su ma ba sa son irinsa a wajen ka, yanzu ka koya wa kanka wata ɗabi'a kyakkyawa. Wannan ita ma ƙa'ida ce daga cikin ƙa'idoji na me? Na iktisabi al-akhlaq al-fadila, samu da kuma koyon halayya da kuma ɗabi'u wato manya kyawawa a musulunci. Daga cikin waɗannan ƙa'idoji, ƙa'ida ta biyar kenan za mu shiga yanzu, ya ce la taktafi bi naqdi akhlaqil akharin. Kada ka kasance ɗabi'arka suka ga ɗabi'ar mutane, wa tansa nafsaka, sai ka manta kanka kai kuma. Zagin wani, kushe wani, faɗin kaza akan wani, to kai akan ka ba abun faɗa ne? Ai ba mamaki akan ka ma abun faɗa da yawa yake. An ce laifi tudu ne, sai mutum ya hau nasa, sannan sai ya dinga leƙa na wani, sai ce wani yayi kaza, wani yayi kaza, wani yayi kaza. Da shi shari'a abin da yake buƙata shine ɗan adam ya damu da matsalolin kansa, ba matsalolin mutane ba. Damuwanka da matsalar kanka tafi damunka akan damuwarka da matsalar mutane. Wannan hanya ce. To za ka kada mutum ya zamana kullum shi warwara yake yi da kushe da suka akan ɗabi'un mutane, amma ya manta nasa ɗabi'un wanda su ne ya kamata su zama abin zargi kila fiye da kowa. Balle ce bari ishtagil, ka shagaltu bi naqdi nafsika awwala. A karon farko ya zama tukunna zaka dinga zargin naka ɗabi'un ne, da annaka mukallafun biha awwala. Domin ya wajabta maka tukunna kai bincike akan halayenka munana domin ka gyara akan su. Summa ishtagil fi islahi al-akhari. Bayan ka shagaltu da gyaran aibukanka kai kanka a karon farko, to sannan a karo na biyu sai ka shagalta da me? Da gyaran ɗabi'un mutane. A ba da kushewa ba. Har abada ba a yarda cewa zagin ɗabi'un mutane ɗabi'a bace wanda ce ta musulunci. Kai ka zama mai kushe naka ɗabi'un domin ka gyara su. Idan ka gama da kanka yanzu ka gyara kan naka ɗabi'un, to sai ka yi ƙoƙarin gyaran ɗabi'un sauran mutane, amma ba me ba, ba zagin ɗabi'unsu ba, ba kushe akan ɗabi'unsu ba. Wannan ƙa'ida ce. Ka gyara naka, ka kushe naka don ya taimake ka wajen gyaran kanka, sannan sai ka yi faɗi tashi wajen ganin gyara ɗabi'un mutane. Wannan ita ma wata ƙa'ida ce. Wannan shi ne abin da ya kamata kullum mutum ya kasance a kai. Amma ba wai shi mutum yana aikata mummuna, kila kuma yana ta zargin mutane su ma suna munanan abubuwa bayan shi ma abin da yake yi. Wani lokaci ma za ka samu wani yana ƙoƙarin shi ya tsorar da mutane akan su yi kyakkyawan ma, amma kuma shi ba mai kyan ma yake yi ba. To wannan ma nasa ne da sauƙi, tunda dai yana gaya wa mutane umarni da mai kyau. Duk da wannan ma abin zargi ne. Allah ya ce, "Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun." Kuna umurtar mutane da aikata ayyuka na alheri da da'a ga Allah, kun bar kayukan ku ba kwa yi ku, ba za ku zama masu hankali ba. Kaga an zarge su, amma duk da haka mutum ba zai bari ba. Abin da yafi illa shi ne, atanha an khuluqin wa ta'tiya mislahu, arun alayka idza fa'alta azim. Kana ƙoƙarin hana wata ɗabi'a saboda muninta, amma fa kai ma halinka kenan wannan ɗabi'ar ita ce mummunan halin da kake rayuwa da shi koyaushe. To babu abin da fi muni a wannan babin kamar ya zama ɗabi'ar mutum wato ƙirƙiro wa mutane halin da ba nasu ba don ya more bakinsa a kansu, ko don ya sa jama'ar duniya su more bakinsu a kan waɗannan mutane. Wannan kuwa ya fi komai muni. Wani baya aikata abu kaza da abu kaza da abu kaza da abu kaza, amma haka zai ara masa su, ya yaɓa masa su, ya jingina masa su, kuma Ya dinga tallen masa su a cikin al'umma domin ya zama ya zubar masa da kimarsa da mutuncinsa gaba ɗaya, dan kai mutane su ga bakinsa. To yanzu musulunci abin da yake faɗa maka shine kaddara cewa ɗabi'an wane ne aiki kaza mummuna, aiki kaza mummuna, aiki kaza mummuna. A matsayin ka na ɗan uwansa musulmi, ba tereren su zaka yi a layi ba, sai ka kalli tukunna kai wasu wanne irin halaye ne kake da su munana tukunna kai a karon kanka number one, gyara naka. To sannan sai kai ƙoƙari ka dawo kan nasa, sai ku gyara. Zaka shine kenan in gemun dan uwanka ya kama da wuta, kai me? Eh, ka shafa wa naka ruwa, sannan kuma ka nemo gudumawar ruwa da za ku taru ku kashe na gemun dan uwan naka. Ba wai ka shafa wa naka ai ka bar shi kenan, ba ruwanka da shi kenan, shi nasa ya cinye ko eh nasa gemun ya ƙone, kai ka shafa wa naka ruwa ba zai tafi ba. Da ka shafa wa naka ruwa, to kuma sai ka nemo ruwan da za ku taru domin ku kashe na gemun da ya kama na ɗan. Wannan ɗabi'ar kenan. In ma ɗabi'ar mummuna yake yi, wani gudumawa ka kawo wajen daƙile masa wannan ɗabi'un munana? Sannan wani ƙoƙari kai wajen takaitawa ba tare da ka yaɗa wannan abun ba, ko da gaskiya ne, in dai ba alheri ba ne abu. Domin yaɗa sharri ba alheri ba ne, ko da gaskiya ne akwai sharrin a cikin mutane, wani masharrancin ne, yaɗa shi in ba da uzuri na shari'a ko dalili na shari'a don gyara ko don buga misali ko na abu mai kama da haka ba, ai yaɗa barna ma barna ne. Ina fata mun fahimta. To yana da haɗari idan aka ce ana ƙirƙiro wa mutane ɗabi'u da halayyar da ba nasu ba, kuma ana ƙaƙaba musu, kuma ana yawo da su a duniya da cewa suna da kaza, suna da kaza, bayan ba su da shi. To irin wannan ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya zargi wani mutum da wani abu mummuna wanda ba halinsa ba ne, to wannan da yake da wannan zargi kafin ya bar duniya sai ya aikata wannan aikin da ya zargi wani da shi wanda ba halinsa ba ne. Duk wanda ya zargi wani da wata ɗabi'a wanda ba tasa bace, ya ce halinsa ne, abu kaza kenan yake, bayan ba haka yake yi ba, to shi wannan da ya wannan abun kafin ya mutu sai ya yi irin wannan aikin a duniya. To kaga kuɗin wannan kenan mutum ya kamata ya yi bakinsa me linzami, ya kamata ya yi bakinsa linzami. Ihfaz lisanaka ayyuha al-insanu la yaldagannaka innahu thawban. Ka kiyaye makanka harcinka ya kai adam, kar ka kuskura ka sake ya sare ka, domin maciji ne. Haka mawaƙi ce, ihfaz lisanaka ayyuha al-insanu la yaldaghannaka innahu thawban. Tsare harcinka ya kai adam, kar ka kuskura ka yi sake ka bashi, wallahi sai sare ka, domin maciji ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya ce wa Mu'az kuffa alayka hadha ba, ka kiyaye makanka wannan ba. Mu'az ya ce za a kama mu, inna la mu'akazuna bima natakallamu bihi ya rasulullah. Abinda muke magana da shi za a kama mu da laifin sa ya manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sakilatka ummuka ya Mu'az, mahaifiyarka ta rasa ka kai Mu'az. Ba zagi ba ne, Laraba suna faɗa wanda bai gane magana ba su faɗa masa haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kana ga akwai abin da yake kifa mutane ta fuskansu ko akan karan hancinsu a wutan jahannama in ba abin da wannan harsunan suke jawo musu ba? Hausawa suka ce baki shi ke yanka wuya. Da haka abin da harce ke jawowa da yawa na wanda zai ɗaure mai shi ranar kiyama ko ya jefa shi a cikin wutan jahannama ranar kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum yana iya furta kalma wanda ba ta yardan Allah ba, tana iya fusata Allah kalma. Shi lokacin da mai furta ta yake furtawa bai ɗauke ta a bakin komai ba, domin yana ganin kamar maganar da yake faɗa ba damuwa ba ne, ba wani abu ne mai nauyi ba, ba wani matsala ba ne, amma ta zama dalili da za ta yi wurgi da shi cikin ramin wutar jahannama tafiyar shekara 70. Kamar yadda zai iya yiwa mutum yana faɗan magana ta yardar Allah wanda Allah ya yarda da wannan kalmar, amma kila lokacin da yake faɗanta ma bai damu ba da abu mai girma yake faɗa, abu mai daraja ba, amma saboda haka sai zama kalmar za ta shigar da shi cikin samun yardar Allah subhanahu wataala. Zaka kullum kenan ɗan adam ya kamata ya iyamma kansa mene harcensa. To a wannan zamani kuma sai mu sake cewa kowane ɗan adam ya kamata ya iya wa kansa me wayansa, ko ba ka ba ne? Ya kamata kowane musulmi, kowane ɗan adam ya yi ƙoƙari ya iya ma kansa wayansa, ko ba ka ba ne?
Domin yanzu idan ana magana akan baki wanda sai ya je wani waje ya tofa ko sai an zo inda yake ya furta, to yanzu ga hanyoyin furtawa suna da yawa, ga hanyoyin yaɗa fitina suna da dama, masu saurin kaiwa kuma masu yaɗa wa ɗimbin jama'a a lokaci ƙanƙani. Za ka kai ƙoƙari wannan wayar ta zama maka wato aba da za ta zama dalilin da za ka zama mai yaɗa alheri. Karatu ka ji, ka ɗauka ka yaɗa don wani musulmi ya amfana. Abin kirki ka gani, ka ɗauka ka yaɗa don ‘yan uwanka musulmi su yi koyi da irin wannan abin alheri. Amma da abin da ke sharri, kada ka yaɗa, yaɗa shi ba alheri ba. Duk abin da yake baka da tabbaci a kai ma, to idan ka yaɗa, ka yaɗa fitina. Sannan sharri shine ko fitinar a yau shine yanzu nan ne yana buɗewa, da ya buɗe datansa, abin da zai fara shigowa cikin shafinsa na Facebook wanda ya wuce: Allah ya abu kaza wa ɗan abu kazan uba wane da ya abu kaza kaza. To shi ma sai ya danna, sai ya comment: dama ai ɗan abu kazan kaza ne, dama ai ɗan abu kazan kaza ne. Ya nasa surutan, bai san waye wannan maganan ba ma kila, sannan bai san kila dalilin da yasa aka yi wannan maganar ba ma. Akwai gaskiya a wannan maganar da aka faɗa? Ƙarya ce tsagoronta, saboda hasada da adawa da ƙiyayya da ƙyashi da gaba yasa wanda ya yi, to shi ma dai ya yaɗa, kuma har da ƙarin bayani, har da ƙara jawabai na yaɗawa. To wannan musibar a yau tana ɗaya daga cikin abin da za ta iya zama dalili da mutane za su dinga rayuwa a cikin musibu na rayuwa su same su. Ba don kuma saboda yaɗa waɗannan fitintinu ba alheri ba ne a bayan jama'a, ba alheri ba ne gaba ɗaya doron ƙasa. Allah ta'ala ya samu dace. Don haka ya zama wajibi ɗabi'unmu gaba ɗaya su zama kyautatattu, gyararru, domin da su ne za mu iya samun rabauta da tsira duniyarmu da lahiranmu gaba ɗaya. Duk wanda ya je gaban Allah ba shi da ɗabi'a mai kyau, ba zai shiga aljanna ba. A manzo ya ce shi lamuni ne ga mutumin da ɗabi'unsa suka yi kyawu ya samu aljanna. Don haka kenan ashe wanda ɗabi'unsa suka yi muni, ka kenan ba alamun ce ba su samu aljanna. Waɗannan ɗabi'u kuma suna na birjik a cikin ɗabi'unmu, halayyarmu, rayuwarmu, mu'amalolinmu, kasuwancinmu, sana'o'inmu, leburancinmu, ayyukanmu. Duka waɗannan ɗabi'u munana suna iya shiga ko mu shigar da kyawawa cikinsu. Wanda kenan kaga ƙalubale ne akan kowa a irin nasa layin ya gyara ɗabi'arsa. A layin ɗan kasuwa kake, ka gyara ɗabi'un kasuwancinka, kar su zama akwai ƙarya a ciki, kar su zama akwai zamba a ciki, kar su zama akwai rantsuwa don gamsar da wani a ciki, kar su zama akwai dukan hanci a ciki, kar su zama akwai riba a ciki, kar su zama da ihu a ciki, kar su zama da duk abin da shari'a ba ta so a ciki. Shugabanci kake yi, ka tsare amana, ka zama mai adalci, ka kiyaye duk abin da shari'a ta ɗora akan wanda yake zama shugaba, abin da ya shugabanta. Malami ne, ya zama mai faɗan gaskiya, ya zama mai yi da ikhlasi. Komai za ka yi, a kowane layi kake, akwai abin da ya zama maka wajibi, ɗabi'a ce da za ta zama na wannan aikin naka. To ka ɗauki wannan ɗabi'ar, matuƙar ba ta saɓa musulunci ba, ka aiwatar da ita domin samun rabautar rayuwarka duniya da lahira, ka zama ka samu tsira. Allah ya samu dace. Daga cikin waɗannan ɗabi'u, ɗabi'a ta shida: la taqbal min nafsika ma tadhummu bihi al-akharin, fa innahu aibun shani'un 'inda Allah ta'ala wa 'inda nas. La taqbal min nafsik, kada ka karɓa ma kanka, ma tadhumma bihi al-akharin, duk abin da wasu suke zargi game da shi a kanka, to kar ka karɓi wannan abun ka riƙe shi. Ana zargin ka akan abu kaza, ana zargin ka akan abu kaza, to wannan abun kar ka riƙe shi. Dukkan abin da ake zargin wani, ake zargin wani, abu ne mummuna. Ana zargin wani ɓarawo ne, to kenan kar ka yi sata. Ana zargin wani mazinaci ne, kenan kar yi zina. Ana zargin wani mai kaza ne, to kenan kar yi wannan abu. Da zaran mutane suna zargin ka akan wani abu, to kar ka karɓar ma ranka wannan abu, kar ka yaddan ma kanka wannan abu. Domin kenan abin da mutane suke yin zargi galibi akan mutane, Aiki ne wanda yake mummuna ko? Domin ai inda an ce zargi ake yi, to ana nufin abin da ake zargin wani da shi mummuna ne. To kar ka yadda wa kanka wannan aiki, ko da ba haka kake ba, amma wannan abun ai mummuna ne. To je ka ba haka kake ba, amma kar ka yadda ma ranka yin wannan abun da ake zargin ka ko ake zargin yan uwanka musulmi a kansa, domin ba ɗabi'a ba ne. Ana zargin wani mai fyaɗe ne, ana zargin wani mai luwaɗi ne, ana zargin wani ɓarawo ne, ana zargin wani mai kaza ne, wani mai kaza ne, wani mai kaza ne, munana. To kar ka karɓa, kar ranka ta karɓi wannan abu, kar ta yarda da shi, ballantana ce za ta aiwatar da wannan aiki, domin ba ɗabi'a ce kyakkyawa ta musulmi ba. In dai har ana zargin wani da wannan, to ranka kar ya karɓi wannan abun, ballantana ce zai aiki da shi. Abu na gaba, la yakun hammuka al-ishtigalu bi islahi a'malika zahir faqat. Kada ya kasance babban burinka shagaltuwa da gyara ayyukanka na zahiri wanda mutane za su gani, shine kawai abin da ya fi damu. Da abin da mutane za su, za ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka yi abin da za ka yi gwaninta, abin da za a yabe ka, abin da kila a ce babu kamar ka, iya nan kar ka yadda da wannan. Bal itani aida, ka damu kuma bi islahi nafsika, da gyaran zuciyarka, ranka, wa dawafi'uha, da kuma ƙoƙarin samar mata abin da zai tunkuɗa ta fil qiyam bil a'mali salihah, wajen tsayawa da ɗabi'u da ayyuka kyawawa. Ayyuka na zahiri kar su ruɗe ka dan ka nuna wa mutane shi ne halinka. A'a, shiga cikin zuciyarka ka gyara abin nan da ke cikin zuciyarka, domin ita ce mahallul itibar, shine ɓangaren da ake lura da shi. Allah baya lura da kowane ɓangare a jikin ɗan adam sai mai sai zuciyar bawa. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum, ko ba haka ba, wa amwalikum. Allah ba yana duba dukiyarku ko ya duba wato zubin jikinku ba, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Abinda Allah zai duba shine zukatanku da ayyukanku. Allah baya duba yanayin dirin halittanku da kyan ku, wane yafi wane, wane yafi asali, wane yafi dangi, wane yafi kuɗi, wane yafi kaza. Ba wannan ne abin da Allah ke dubawa dangane ba. Me Allah ke dubawa? Yana duba zukatan mutane, menene a cikin zuciyar. Shi yasa a kiyama Allah ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Yawma la yanfa malun wala banun, ranan da ranar kiyama kenan, malu dukiya ba zai amfani ba, wala banun ya'ya ma ba za su yi amfani ba. Domin kaga ɗabi'a shine idan kana da kuɗi ko baka da ɗa, to zaka samu ya'ya marasa iyaka wanda za su maka aikin yaya. Mana zaka samu ɗan adam mai yawa wanda zai zo ya aiki a ƙarƙashin ka tamkar ɗanka, saboda dukiyar da kake da shi da kuɗin da Allah baka. To idan Allah bai maka dukiya ba amma ya maka yaya, to har yanzu dai kana cikin arziki, domin yayan nan za su magance maka abubuwa da yawa wanda inda wani ne dukiya ce za su masa, amma kai sababin yayan suna da yawa za su iya magance abubuwa da yawa ko da babu dukiya. To a kiyama wannan duk ba zai amfani mutum ba. Dukiya ba za ta yi mutum amfani ba, domin ba a barin bawa da dukiya ranar kiyama. Sannan ‘ya'ya ba za su yi mutum amfani ba, domin ba a haɗa mutum da ‘ya'yan ba ranar kiyama. A ranar ma kowa ta kansa yake tsakanin ‘ya'yan da iyaye. Yawma yafirru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imrin minhum yawma idhin sha'nu yughni. Yafiru al-mar'u min akhihi, mutum yana gudun dan uwansa, yaya na gudun kani, kani na gudun yayansa, wa ummihi wa abihi, da mamansa da babansa duk yana gudun su. Uwa ta guji ɗanta, baba ya guji ɗansa, ɗa ya gudu ya guje wa babansa, baya so masa haɗu, domin yana ganin wannan dattijo ne zai bashi matsala. Za ka ta ina zai buya kan masu haɗu. Suna haɗuwa za su sake watse wa juna, domin kar uban yana tunani kar ɗan ne ya ce in tausaya masa, ɗan yana jin cewa kar baban ne ya ce in taimake shi, domin su sani cewa yau a gaban Allah kowanne ne sha'anin gabansa yake. Miji ma na gudun matarsa, kamar yadda ita ma mata tana gudun mijinta, kowa ta kansa yake, ba ruwan kowa da kowa. Don haka zuciyarka ta zama ita ce mahallu al-i'tibar, ita ce ɓangaren da za a lura da ita. Don haka gyaran baɗininka ya fi akan me? Akan gyaran zahirinka. Amma idan ka dubi majority mutane, za ka samu cewa damuwarsu da gyaran zahiri shi ya fi akan damuwarsu da gyaran me? Da gyaran baɗini. Za ka ga mutum fes-fes, rigansa fes-fes, agogon hannunsa fes-fes, gilas ɗinsa sai ya goge kafin ya sa idanunsa, an jima kaɗan kuma zai sake cirewa ya sake gogewa.
Wayar da ke hannunsa ya dinga gogewa, yana furewa, yana ƙara gogewa. Takalmansa ya goge, ya ƙara gogewa. An jima ya ɗauki hankacin ɗinsa ya goge fuskarsa, ya ƙara sharewa. Ya dubi hulansa ya ƙara furewa, ya ɗan kakkaɗe, ya kare kura a jikinsa, abin hawansa ya kaɗe, ya ƙara polish, ya ƙara gyarawa. Zahiri kenan. To damuwar mutane da wannan kenan. A yi shara, a tsaftace ƙofar gida, a gyara shago, a gyara kantabul, a gyara ko'ina. Wannan shine zahiri, damuwa da zahiri. Amma duk mai waɗannan abubuwan, idan baɗininsa ba shi da kyawu, to wannan gyaran na waje duka aikin banza ne. Kamar a ce maka mota ce, ga body, ga taya, ga fenti, ga seat mai kyau, ga komai, amma injin ya buga. Akwai inda mai shi zai je? Ina za a yi ki ta tashi? A ba za ta tashi ba. Don haka wannan injin shi ne zuciya. Duk yanda abubuwa suka yi kyawu, idan zuciya ba ta yi kyawu ba, to wannan bodin da aka gyara, gyaran banza ne. Duk yanda mutum ya ci ya ƙoshi, ya haɗa teɓa, amma zuciyarsa ba ta da kyau, wannan teɓan ba ta da amfani. Wannan abin da ya inganta wa gangan jikinsa ba zai masa amfani ba. Amma duk wanda ya gyaran zuciyarsa, ko da ɓangaren gangan jikinsa, zahirinsa yana da matsala, to wannan shine ingantacce, shine gangariya, shine wanda ba shi da matsala. Wannan ita ce rayuwar sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan rayuwar gyaran baɗini. Don haka duk wanda ya gyara baɗininsa kuma Allah zai gyara masa zahiri. Amma duk wanda ya damu da gyaran zahirinsa kawai, ya wofi da baɗininsa, to zahirin nasa ma Allah zai lalata masa da shi, ba za a gani ba. Amma sahabbai su sun damu ne da gyaran albatin, zuciya ke. Ita suka fi damuwa da gyaranta. Don haka sai Allah ya gyara musu da zuciyarsu tasu da kuma gangan jikin nasu. Allah ta'ala ya gyara mana halayen. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi yake cewa inna fil jasadi mudgha, a gangan jikin ɗan adam akwai wata tsoka, idza salahat salaha al jasad kullu, idan wannan tsoka ta gyaru ta zama tana da kyau, to duk gangan jikin ma zai zama mai kyau. Wa idza fasadat, amma idan wannan tsokar ta lalace ta ɓaci, fasada al jasad kullu, duk gangan jikin ɗan adam shi ma lalacewa ne, ɓaci zai. Manzo Allah ta'ala wa hiya al qalb, saurara ku ji, dan ba ku san wannan wato gaba ba, ita ce zuciya. Wannan tsoka ban ba ku santa ba, to zuciyar ɗan adam kenan. In dai tana da kyau, to dukkan ayyukan mutum za su zama kyakkyawa. Amma idan ba ta da kyau, to duk wani abin da mutum yake yi, abin ya zama lalatacce. Hausawa ma suka ce labarin zuciya a tambayi me? A tambayi fuska. Domin idan zuciya tana da kyau, tana bayani a fuskar mai shi, za a ga cewa fuskar tana da kyau. Amma idan zuciya ta muni, to sai ta bakanta fuskar, sai ta bakanta duk gangan jikin adam gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Za mu tsaya akan wannan ɗabi'a ta bakwai daga cikin ɗabi'u guda 70 da aka kawo. Wannan insha Allah ta'ala kullum za mu ɗauka har Allah ya nuna mana lokacin da za su kai. Fatan mu shine duk wani abin da muka ji mu ƙoƙarin mu sa shi a fagen aiki, domin shi kansa yayi shimfiɗa, ya ce yayi ne domin ya zama ya kawar da mutane daga ɓangare nazari zuwa ɓangaren tatbiq, daga ɓangaren theory zalla zuwa ga ɓangaren practical. Duk abin da za a yi yanzu akan wannan, ka dinga sa shi ne a fagen za ka yi aiki da shi a rayuwarka a matsayin ka na musulmi. An baka ka'ida, kamar a ce an baka formula, da su za ka gane lissafin duk wani abu da za ka lissafa. Waɗannan formulas ne ake baka, da su za ka shigar a cikin dukkan abubuwan ka na yau da kullum. Allah ta'ala ya samu dace. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada. Abin da ya zama kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kuma ya yafe mana. Yau Talata akwai karatun ilimin zauren yaren Larabci wanda malamin mu Malam Bakoyo Ekiti yake gabatarwa. Muna tunatar da mutane bayan sallar isha garzayawa zuwa wannan zaure domin fa'idanta da wannan darasi kamar yadda aka saba. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.